Masu kallon mu, sunana Mr. Dimage a cikin wannan shirin da ba ta da suna tukun, amma kana da suna, kana tunanin zan ba iya ba da suna, ka ba da comment. Kafin dai mu fara, kar ka manta ka yi subscribing akan Muradi TV, ka danna subscribe button ɗin na gefe, kuma akwai kararrawa, ka danna shi, saboda koyaushe in mun kuma sake kawo muku sababbin abubuwa kamar wannan ko shirye-shiryenmu na kan Muradi TV, kana cikin mutanen farko da za su fara ganin wannan shirin akan Muradi TV. To, me muka kawo muku yau? Mun kawo muku Instagram. Instagram sun dan ba da abin da aka kawo update, wato sun ci gaba akan Instagram na da kenan. Sun introducing app da ake cewa IGTV. IGTV application ne dai da ake tunanin shi ma zai ba da gudunmawa wajajen tallata abubuwa da ya shafi bidiyo, wato hoto mai motsi kenan a taƙaice. So mu fara kan Instagram. Instagram dai app ne na sada zumunci da na tabbatar mutane da yawa suna da shi, saboda ne mu a kan Muradi TV a taƙaice yanzu muna da followers wajen 40,000 da wani abu. Wayansu suna da followers 50,000, 500, miliyan 1, miliyan kaza. So za su sai da mutane da yawa suna amfani da Instagram. A taƙaice dai, wannan ci gaban da suka kawo abu ne da muka gani yau da gobe mun fara amfani da shi za mu gan me advantage ɗinsa. Ban nima na hau kan waya na in nuna muku, in ba ka yi updating ba, to ka yi ƙoƙari ka yi updating wannan Instagram ɗinka. In kana tunani kai ma kana so za ka yi updating Instagram ɗinka, in ka je Google Play Store a misali, in kun duba yanzu akan screen ɗin, Instagram ɗina is already updated. Na yi updating wajen hawa 14 na baya. Na yi updating saboda in fahimci ya abin take, application ɗin nan take yi, in fahimci ya application ɗin nan take aiki, saboda in samu dama giya muku, in koya muku. To a misali, in ka gama updating, sai ka yi opening ɗin Instagram ɗinka. In ka buɗe shi, komi kamar da duka, bambancin kaɗan ne aka samu. Kuma bambanci in kana buɗewa ma ba lalle ba ne ka hango akwai bambanci ba, gaskiya. Ba lalle ba ne ka hango akwai bambanci ba. Amma daga ɓangaren hannun dama na kan app ɗin, za ka ga an sa wasu button guda biyu. A da guda ɗaya ne a kai, wannan da mai kama da alaman kibiya kibiya. Akwai shi a da, amma wannan karin sun ɗan sa mata design ya kuma kaman 3D, ya ɗan bar salonsa na da. A kusa da shi akwai wani shi ma, akwai wani button a gefen nan, shi ma iya da alaman kaman talabijin. To wannan alaman kaman talabijin ɗin shine Instagram TV ɗin da ake nufi da IGTV. In ka buɗe shi zai nuna ma abubuwa da dama, kuma a ƙasa zai ba da abin da ake cewa suggested video. Suggested video, video ne na mutanen da dama da kike bi ko suke bin ka a Instagram. A daidai yanzu kun ga wanda nake kallo yanzu. So shi kuma gaskiya ba laifi, duk mutanen dai da kike bi dai za su iya ganin abin da za ka yi gani abin da suka ɗora. Kai ma mutane da dama da suke bin ka, in sun kunna nasu ma za su gani abubuwan da kai ma ka ɗora. To yanzu da baya iya wuce a ɗora abu da bai wuce second 15 ba, amma yanzu ana iya sa daga second 15 zuwa awa 1. Kuma gaskiya na ɗan ga mutane da dama sun fara ɗorawa kuma an fara fahimci abin. Amma kar ka ji da in ka saba da YouTube a misali, za ka gan video ɗin a karkace, a kwance kai inda ya kamata. Amma Instagram TV video ɗin su a tsaye ne, haka tsarin su yake, kuma yau da gobe za ka saba. Akwai wasu functions dai da dama. Akwai continue watching, wato ka ci gaba da kallo kenan. Wato a misali ka fara kallon wasu abubuwa sai ka bar shi, an jima ka ƙara dawowa. Akwai duk wayannan abubuwan a gurin. In za ka fara amfani da Instagram story, akwai daga gefe za ka danna abun da kaman banner ɗin sunanka akan Instagram. In ka danna shi zai ce ma ka yi creating account. Already ni na riga na yi creating, sai sa ma ya buɗe straight.
Kuma na yi ƙoƙari na yi uploading abu guda ɗaya, bai wuce awa minti 1 da second 3 ba inda aka saba. Na ɗan uploading ne saboda in nuna muku. So kuma wannan IGTV ɗin nan, su ba su ba da dama ka amfani da kamaranka ba. Misali, inda a misali yanzu za ka amfani da Instagram video ɗinka, za ka yi ɗaukan hoton da kan kamaran wayanka directly daga kan Instagram ɗin ka ɗora. A wannan za ka yi shooting ne daban. So kenan sun ba da dama za ka yi shooting, ka yi editing, ka sa mata kwalliya inda ya kamata, sai ka ɗaura. So a taƙaice dai, a gurguje, kafin a part 2 ɗin da zan ƙara kawo muku me bambancin Instagram TV da YouTube, zan kawo muku wannan a can gaba. Abubuwan da da sauƙi, amma cikin ƙarin abin da suka yi sun ƙara burgewa. In baka da Instagram, baka da Instagram handle, kuma baka so ka biyo ta Instagram, kana sha'awan kallon abubuwa TV na Instagram, amma kai kuma baka so ka buɗe Instagram, sun yi application ɗinsa mai zaman kansa, ana ce mata IGTV Hub. Za ka iya zuwa Play Store ko Apple Store ka download ɗin IGTV. Da na cikin Instagram ɗin da wannan duk ɗaya ne, tafiyansu ɗaya, aikinsu ɗaya, komai nasu iri ɗaya ne. To gashi nan dai. So in akwai wani tambaya kuma ko ƙarin bayani, za ka iya sa comment a ƙasa ɗin wannan bidiyo ɗin kenan akan YouTube ɗinmu. Za mu ɗan mu yi hira tare, mu fahimci juna akan abubuwan da dama. So sunana Mr. Dimage, kar ku manta ku yi subscribing akan Muradi TV akan Instagram kenan, ku yi subscribing akan Muradi TV akan YouTube. Personal handle ɗin na Instagram @MrDimage, @MrDimage za ku iya samu na, ku yi follow ɗina akan Instagram. Mun gode.
Muradi TV.